Daga cikin irin hanyoyi da ko kuma matakai da addinin Musulunci ya zo da su da ya kiyaye ma 'ya mace haƙƙinta, ya karrama ta, ya gatanta ta, shine canja tunanin mutane daga irin kallon da ake ma 'ya mace na cewa ita ba cikakken mutum ba ce wanda yake da cikakken hankali da tunani da kuma wato ainihin haƙƙi na tasarrufi. Mun ji cewa mace a cikin al'ummu da suka gabata akwai waɗanda suke kallonta a matsayin cewa gangan jiki ne kawai ba tare da ruhi ba. Wasu kuma suna kallon cewa ma mace ba wani abu ba ce face kawai wata halitta da aka yi ta don ta yi ma namiji hidima, don haka ita ba mata da haƙƙin ma a yin addini kamar yadda maza suke, kamar yadda mace ta tsinci kanta a cikin addinin Kiristanci. An yi lokacin da mata hatta coci idan suka shiga ba a ba su damar su yi magana ko su karanta littafinsu, Bible kenan. Sai dai in tana da wani abu da take so ta sani, sai ta bari sai ta koma gida ta tambayi mijinta ko ta tambayi mahaifinta. To amma addinin Musulunci sai ya zo ya canja wannan kallo da ake ma 'ya mace, ya ɗauke ta a matsayin cikakken mai hankali, ya rataya haƙoƙi a kanta, haka kuma ya ba ta nata haƙoƙin.